Idan ana saɓani tsakanin shugaban ƙasar Najeriya da shugaban ƙasar Nijar, aka samu saɓani, yanzu saɓani ne na iyaye, sai a basu su yi tsakaninsu, amma ba yara ƙanana a ba su ƙofa, yaran can su zagi shugaban can, yaran can su zagi shugaban can. Wannan bai haifar mana ɗa mai ido. Kaga wannan ai kuskure ne. Amma idan za mu dubi maganar shugaban ƙasar Nijar, shi wannan Brigadier General Abdulrahman Tchiani, idan muka kalli maganarsa da idon basira, bai yi wannan zargin ba sai da wani abu ya zo da yake nuna alamun biri ya yi kama da mutum. Misali, shugaban ƙasar Najeriya tun da ya zo bai da alaƙa sai Faransa, Faransa, Faransa. So idan aka zarge shi da Faransa, shi ya buɗe wa kansa mai wannan ƙofa. Ba so ko kuma ni ba. Misali, mu Najeriya ai ba mu da alaƙa da Faransa. Idan Mali da Kamaru da Nijar da ire-irensu suka yi alaƙa da Faransa, ba mamaki, domin uwar gidansu ce. Ba ba haka ba? Mu Najeriya in muka yi alaƙa da Ingila, ba mamaki, don uwar gidanmu ce. Amma me ya haɗa Najeriya da Faransa? A lokacin da 'ya'yan da Faransa ta rena, irin su Nijar, Mali, irin su Chadi, irin su ko'ina suna gudunta, kai kuma Tinubu ba ka da abokin alaƙa sai wa? Sai Faransa. So wannan zargi da shugaban ƙasar Nijar ya yi, to ya gina shi ne akan shubuhohi, abin zargi da kake yi a fili. Idan kai ma za ka gaya wa kanka gaskiya. Jama'a, kun fahimta? Ba muna cewa zargin shugaban ƙasar Nijar gaskiya ba ne, a'a, ba zai zama gaskiya ba sai ya kawo dalili gamsasshe wanda yake da yankan shakku. Kowane ne kuma ya kawo labari, saboda dole a yi wa shi ba Tinubun adalci ko da ba ka son shi. Amma abin da muke faɗa, Tinubu ya yi tafiya, yana ina? Yana Faransa. Tinubu ya yi kaza, ina? Faransa. Tinubu an ganka da shugaban ƙasan Faransa. Idan aka faɗi wata magana a kanka game da shugaban ƙasan Faransa, ai kai ka jawo kanka. Kamar kai ne a ganka inda bai dace a ganka ba sau ɗaya, a sake ganin ka inda bai dace a ganka ba sau biyu, a sake ganin ka inda bai dace a ganka ba sau uku. Idan aka zarge ka, wa ya janyo wa kansa zargi? Jama'a, mun fahimta? Muna gane wannan? So wannan magana da malamin nan yayi, ya za a yi a samu lafiyayyen al'umma? Ko dai shugabanni zukatansu su gyaru su kawo gyara, ko kuma mulki ya ƙwace daga hannunsu ya koma hannun na ƙwarai. Wane ya fi sauƙi? Babu ko shakka wanda ya fi sauƙi shine mulki ya koma hannun na ƙwarai. A duk lokacin da aka samu canjin mulki a ƙasa, aka samu mutum na ƙwarai, za ka ga gari ya canja. Lokacin da aka zaɓi Umar ɗan Abdulaziz, lokacin al'amura sun lalace. Muna ganewa? Shine khalifa na 10 a Banu Umayya, amma ana kiransa khalifa na 5 saboda adalcinsa. Shekara 2 yayi yana mulki, amma in ka tashi a masallaci ka ce, jama'a, na ware zakkar dukiyata, in ka san wani talaka mabukaci, da Allah ka turo shi gidana ya ɗauki zakkar kuɗi. Yaya? A masallaci mutum zai wannan sanarwa, sai wani ya ɗaga hannu ya ce, malam, da Allah in ka samu mai so ya karɓi ta gidanka ya biyo ya haɗa da ta gidana. Yanzu ana neman wanda za a ba zakka ne ba a samu ba, saboda adalci na shekara 2. Kowa ya ne ya wadata. Yanzu kuɗin da yake a Najeriya naira tiriliyan 47 ake so za a yi ne budget, bi ma'ana miliyan 1000 shine biliyan 1, biliyan 1000 shine tiriliyan 1. Haka ne? To yanzu wannan kuɗin so 40 da wani abu, idan za a yi rabon gaskiya, akwai wanda zai zauna cikin yunwa? Akwai wanda zai zauna cikin talauci? Shi yasa in Najeriya ta je neman a yafe mata bashi a ƙasashen duniya da bankin duniya, sai bankin duniya ya duba ga kuɗin da Najeriya take da shi, da irin man da take fitarwa, da arzikin da Najeriya take da shi, ina kuɗin yake? Ba su san wasu ɗaiɗaikun mutane sun me sun sace. Kwanan nan fa ake zargin wani gwamna ya sace naira biliyan 800. Naira biliyan 800. Amma ko a jikinsa ya zo kotu ne ma yana dariya.
Don ya san an riga an gama game ɗin, komai an gama, kawai an zo kotu ne don a ɗan nuna muku ai an kai shi kotu, har ma an buga da lauyoyinsa, har ma an yi kaza, amma magana an riga an gama a gefe. Naira biliyan 800. Muna ganewa? Ka duba fa, wani yaro ɗan wasan kwaikwayo, wani matashi wanda ake ce masa Ɗan Bello. Kuna jin labarin Ɗan Bello ko? Ɗan Bello na ai yaro ne matashi. Su ne suka haɗa kai matasa suka gyara classroom a Kano, suka mai da shi kamar a Turai, abinda suka kashe miliyan 4 kawai. Babu abinda babu na zamani. Amma sai a ce an ware naira biliyan kaza za a gyara makaranta kaza, sai da aka yi an ɗeba kuɗin. Suka gina bohol a naira miliyan 3 kawai, a lokacin da gwamnoni ke gina bohol a wajen miliyan 50 bohol guda. Kuna gane wannan? Don haka gyaruwa waɗannan mutanen sai dai Ubangiji. Idan aka ce maka shugabannin Najeriya za su gyaru, to kar ka ce ba za su gyaru ba, don ba abin da ya gagari Allah. Amma dai ina mai tabbatar maka abin yana da kama da wuya. In fa ba Allah ba aka kira, magana ba mai yiwuwa ba ce. Amma in aka kira Allah, ƙarshen magana kenan. To da haka magana wannan malami, sai dai a ce masu kyawo su karɓi mulki. Muna ganewa? A samu mutanen kirki su karɓi mulki, su kawo me? Su kawo sauyi. Eh, matsalar ba ta kuɗi ba ce. Bari in maka wasu analysis, wasu 'yan abin nan. Kwanan nan an fito da jam'iyyar matasa. Ba jam'iyya ba, zan ce tafiyar matasa. Tafiyar matasan nan ana nan ana yi. Idan ku matasa kuka tsaya tsayin daka, kuka goyi bayan wannan tafiya ta matasa, menene zai gagare ku? Bari in ga ma amfanin matashi. Yanzu wannan Ɗan Bello, amfanin da yake yi ya fi 'yan majalisa amfani a wurinmu. Haka ne? Saboda Ɗan Bello yana wayan ma matasa da kai. Ko da yana da kurakurai, to dai abinda Ɗan Bello da ire-irensu suke yi na wayar da kai ba ƙarami ba ne. Domin abin da yake faɗi, yana faɗin su ne da hujjojin da ba su turuwa. Irin ɓarnar da ake a ƙasar da kuma yadda za a samu gyara. Yanzu an fito da tafiyar matasa. Ni da nake magana da kai na shiga ciki. Ba abin da nake nema face in san me ake yi. In na ga za a yi kuskure in tsawata. A cikin tafiyan matasan ma ni ne shugaban ɓangaren malamai. Kuma a ciki mun kawo gyara da yawa a iya inda muke iyawa. Yau a ce tafiyar matasa ta kafa gwamnati, hakan yana nuna ina cikin wanda zan ce eh ko a'a, don ina cikin tafiyar. Idan na ce ba ruwana, ni anakallahu ne, Allahu akbar, ya za a yi? Saboda Allah jama'a, dole mu je mu iltif, mu shiga ciki. Kwanan nan an fito da wata ƙungiya, an samu wata ƙungiya da aka kafa don ceton Arewa, ƙungiyar ceton Arewa ko haɗin kan Arewa, don duk bala'in da ake Najeriya kaso 90 cikin 100 Arewa ke shan wahala. To sai aka taru aka ce ai wata ƙungiya, wata lema da za ta haɗa 'yan Arewa, wanda wannan lema da aka yi a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Dr. Attahiru Bafarawa, tsohon gwamnan Sokoto. Wannan Bafarawa yana daga cikin dattawa da suke kishin mu a Arewa, da kuma irin su Hajiya Naja'atu. Suka haɗu suka ce a zo a yi ƙungiyar da za ta haɗa Arewa. Kowace jam'iyya kake ka zo. Yanzu wannan ƙungiya aikinta shine duk abin da ya shafi haƙƙin Arewa ta ƙwato. Ƙungiya ita ce Northern Star. Northern Star. Wannan Northern Star, tunda an yi ta ne don ta ƙwaci haƙƙoƙinmu, me ya kamata mu yi? Mu zo mu ba ta goyon baya. Jama'a muna ganewa? Amma a lokacin da ku matasa aka same ka baka da katin zaɓe, baka da katin ɗan ƙasa, baka da jam'iyya, baka da, to ba abin da zaka gyara. Ka yarda cewa idan ɗan takara ya fito takara ya zo zaka mai bangar siyasa. Misali yanzu kai yadda kake da matashin nan, ni ke hana ka tsaya takara, sai ka ce baka da kuɗi, sai ka je iya kuɗinka posta kawai zai yi, ka je ka bugo posta, nan ka tsaya. Daga posta ba ka iya sayan ko me yake cewa fom ɗin takara. Yanzu ka yi ƙoƙari, ka yi ne, ka yi naka. A lokacin da ka yi wannan sai Allah ya aiko maka wani sai ce ni kuma zan sai ma fom. Mun yi ne, ana nan sai wani ya ce zan ma kaza.
Malam, kafin ka ankara, in Allah ya yi ka to ka yi. Yau matashi nawa muke da shi a majalisa? Ni da nake magana da kai na yi takara, kuma ban da ko sisi, ko posta ma bugawan ake, amma na tsaya takara, kuma aka bugo ni, kuma aka ci gaba da bugawa. Kuma lokacin limami ne ni na juma'a, kuma limami ne ni na masallaci mai wa'azi, kuma na tsaya takara. Wannan tunanin nawa na mu shiga ciki a yau ya yi mana amfani bayan kusan shekara 20. Yanzu wanda yake kansilan unguwanmu, unguwan Shanu a Bakwa, abokin karatuna ne, haka muke. Lokacin da na tsaya takara, da ni da su muke aikin liƙa fostata. Sai ni Allah bai sa na yi ba, yanzu kuma shi ne ya zama kansila. Ko kana ganewa? Idan muka ci gaba da dafawa, wata ran sai ya zama ciyaman, wata rana sai me? Sai gwamna, wata rana sai me? Sai shugaban ƙasa. Yaushe za a yi kuna matasa? Ni wallahi matasa kunya kuke bani, wallahi. Matasan yanzu wallahi kunya suke bani. Yadda ka san an zuba musu ruwan sanyi, kaga matasa tuli guda amma ba su da amfani. Wai suna jira a yi masu. Ku da ƙasar ku, in za ku tashi ku karɓi ƙasar ku, ku tashi ku karɓa. Waɗannan tsofaffin da ke suna kyarma, wallahi ba su ba ku ƙasar nan da arziki. Wallahi ba su ba ku ƙasar nan da arziki. Lokacin da Yakubu Gowon ya zama shugaban ƙasa, shekararsa 27. Yakubu Gowon, General Yakubu Gowon, yana ɗan shekara 27 ya riƙe Najeriya. Bai yi aure ba sai yana shugaban ƙasa, aka aura masa matarsa. Lokacin da 'Yar'Adua, marigayi Shehu 'Yar'Adua, yake mataimakin shugaban ƙasa, shekararsa 30 ko da biyu ne ko da uku, suka riƙe ƙasa. A lokacin da Murtala ya shugaban ƙasa, ya wuce 30 da nawa ne, duka haka suke.
Bayan malam, ba abin da ke matasa ke kuma masu irin masu bai da Senegal.
Na Yau ga misali, matashi ne ordinary a ƙasar Senegal ya tsaya takarar shugaban ƙasa.
Na Senegal.
Matasa suka tsaya mai, ba sa tunanin a ba su kuɗi ko a ba su sigari ko a ba su wiwi. A'a, sun tsaya mai suna son a canja. Ba a canja ba? Yanzu waye shugaban ƙasa? Ya jama'a, wai tambaya shine, kuna jira ne iyayenku su haife ku kuma su kwato mulki su baku? To ko sun baku, ba abin da za ku yi. Ba dai sun haife ku ba, ba sun sa ku makaranta ba, ai sun gama muku komi, sun gama muku komi. Kai ka karanta mass comm, jarida ka sani, wancan political science, wancan physics yayi, wancan chemistry yayi, wannan law yayi. Me amfanin karatunku? Sai ku tashi tsaye. Yanzu a nan garin Fafe kuna iya forming platform na matasa don kawo canji. Idan kuka haɗa kanku, duk wani ɗan siyasa kuna gidan iyayenku zai zo ya neme ku, ku kafa mai ƙa'idoji, abinda kuke so zai zo ya muku. Amma an same ku a watse, ya za a yi? Eh, ko mu za mu zo mu muku? Ku jira. Eh, to wannan abin shi ne abin da za mu gaya muku. Wani ma yanzu cewa yake wa muna maganar siyasa. Ah, to wai dama akwai wanda ya kai malami sanin siyasa? Ina so in gan shi. Mecece siyasa? Shine tambaya. Siyasa dai iyaka kala biyu ce. Akwai siyasa ta duniya, akwai siyasa ta addini. Ita siyasa ta addini to dama gudu ne cinikin kare, wannan aikin malamai ne. Kada ma wanda ya sa baki, dan ba lalle ba ne ya santa. Malamai sun yi rubuce-rubuce akan siyasa, irin su a turuqul hukumiyya fi siyasati shar'iyya na Ibnu al-Qayyim, ɗalibin Ibnu Taymiya, da irin as-siyasatu shar'iyya fi islahi ra'i wa ra'iyya na Ibnu Taymiya. Duk malamin da ya karanta waɗannan littafai, maganar kamar wayo a siyasa ai bai taso ba, ya fi ka sanin siyasa. Ba yadda za a yi mutum ya karanta Ƙur'ani, ya karanta siyasar Annabi Sulaiman, siyasar Annabi Dawud, siyasar Annabi Musa, siyasar Annabi Yusuf, siyasar annabawa, ya sake ya karanta siyasar Annabi Muhammad, kuma ka ce wai ka fi shi iya siyasa. A'a, da cewa kai ka fi shi rashin kunya da tsaurin idanu, sai in yadda da kai. Rashin kunya ka fi shi, amma sanin siyasa ya fi ka, domin shi wanda ya sani original ce ta Ƙur'ani da sunnan manzon Allah. Idan muka dawo muka ce siyasar duniya, siyasosi ne ba su wuce guda biyar ba fitattu.
Dictatorship, democracy, anarchy da ire-irensu. Ba su ne mulki ba, wasu sun ɗauki tsarin gurguzu, wasu demokaradiyya. To mu namu shine demokaradiyya. Menene demokaradiyya? Democracy suka ce is a Greek word meaning the sovereignty of the people in a democratic state. It makes the people the source of authority. It makes the people the source of authority. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. Wannan shine demokradiyya. Democracy is a Greek word meaning the sovereignty of the people in a democratic state. It makes the people the source of authority. Cewa ku ne power. They are the ones who make the laws. Su za su zauna su tsara dokoki and formulate the constitution, su ainihin tsara abin nan constitution na ƙasa. Wai wannan shine siyasa, haka suka faɗa. To me a ciki? Wannan ne ban iya ba, tun a sakandare na iya. Kai da ka kalle ni ka san na iya. Abin da ba mu so shine wani ya rena malami kawai dan malami na da gemu, ko dan malami ya sa malin malin. Malin malin ba alama bace ta ƙauyanci. Tafawa Balewa, golden boy, golden voice. Cikin Turawa yake zuwa yana fankama da irin malin malin ɗin da gwado mai nauyi. Amma in ya kama zuba turanci, sarauniyar Ingila sai ta jinjina. Shi yasa suka ce mushi Sa Abubakar Tafawa Balewa. Sa aka ce, sa ɗin sa ɗin ne. A to malamin addini dan ya sa malin malin ke nuna makwabci abin ya zama kawai ba ka abin yake ba. So wannan shine siyasa da suke magana, democracy. Me ya a ciki?